Haɗakar 'yan adawa a jihar Sokoto sun yi zanga-zangar neman shugaban INEC ya sauka daga mukaminsa bisa zargin nuna son kai. Kalaman ministan tsaron Nijar kan ci gaban da gwamnatin Tchiani ke samu sun janyo muhawara daga ƙungiyoyin fararen hula da al'umma. Gwamnatin Najeriya ta ce babu alamun yaɗuwar cutar COVID-19 duk da sake ɓullarta a jihar Cross River. Sashen Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraren shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shiri na zuwa muku daga nan gidan rediyo na gari da ke birnin Kebbi a kan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Kalifat Rediyo na gari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM a kan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadas da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye. Sai Niyya FM a mita 97.5 a Birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum. Umar Baban Yaya Sabon Gida daga ofishinmu da ke Jigawa ne ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shiri wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labaran duniya tare da Maryam Alhassan Ɗan Iya daga ofishinmu da ke Kaduna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran duniyar tare da ni Maryam Alhassan Ɗan Iya daga nan ofishinmu da ke Kaduna. Kotun Ƙoli ta Najeriya ta saurari jerin ƙorafe-ƙorafe da suka shafi rikicin shugabanci a manyan jam'iyyun adawa biyu na ADC da PDP, inda ta jingine hukunci domin yankewa daga baya. A shari'ar ADC, tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark na neman kotun ƙoli ta soke ko ta dakatar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da yi watsi da ikirarin shugabancinsa a rikicin da yake yi da shugaban wani ɓangare na jam'iyyar Nafi'u Bala. Haka zalika, kotun ta saurari ƙorafe-ƙorafe da suka shafi rikicin cikin gida na PDP, ciki har da wani ɓangare da ake dangantawa da goyon bayan gwamnan jihar Oyo State Seyi Makinde. Daga cikin waɗanda aka shigar a ƙarar akwai tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da kuma INEC. Rikice-rikicen na nuna yadda ake ci gaba da samun saɓani kan tsarin shugabanci da iko a cikin jam'iyyun, lamarin da ya haifar da shari'o'i da dama da kuma rashin tabbas kan sahihan shugabanci. Manyan jigajigan jam'iyyun da suka halarci zaman kotun sun haɗa da sakataren PDP na ƙasa Samuel Anyanwu da sakataren yaɗa labarai na ADC Bolaji Abdullahi. Rahotanni sun ce an killace wani ɗan ƙasar China da ke nuna alamomin cutar COVID-19 a asibitin koyarwa na jihar Kalaba. Majiyoyi sun bayyana cewa mutumin ya nuna wasu alamomi da ake dangantawa da COVID-19, lamarin da ya sa jami'an lafiya suka ɗauki matakin gaggawa na killace shi domin yin gwaje-gwaje. Hukumomin lafiya sun ce ana ci gaba da sa ido tare da bin diddigin duk wanda ya yi hulɗa da shi mutumin domin hana yaɗuwar cutar idan har an tabbatar da ita. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da cewa mutumin na ɗauke da ƙwayar cutar ba yayin da ake jiran sakamakon gwajin. Jami'ai sun kuma buƙaci jama'a da su kwantar da hankalinsu su ci gaba da bin ka'idojin tsafta domin kariya kamar yadda hukumomin ke ba da shawara. Rahotanni sun ce wannan matakin na daga cikin ƙoƙarin da ake yi na tabbatar da cewa an daƙile duk wani yiwuwar ɓarkewar cutar COVID-19 a yankuna da dama ta Najeriya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan kafar yaɗa labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yaɗa labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar Iran na wani lokaci da ba a ƙayyade ba, domin baiwa tattaunawar zaman lafiya ƙarin lokaci mai tsayi. Rahotanni sun ce wannan mataki ya zo ne yayin da ake ƙoƙarin ci gaba da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran. Duk da cewar har yanzu ba a tabbatar ba ko Iran ko kuma ƙasar Isra'ila, babbar ƙawar Amurka, za su amince da tsawaita yarjejeniyar ba. Shugaba Trump ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne bisa buƙatar masu shiga tsakani daga ƙasar Pakistan domin baiwa ɓangarorin damar cimma matsaya guda a tattaunawar zaman lafiya.
Sai dai duk da tsawaita tsagaita wutar, Amurka ta ci gaba da kakaba takunkumi da kuma killace tashoshin jiragen ruwa na Iran, abin da Tehran ke kallo a matsayin barazana da kuma karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Har ila yau, rahotanni na nuni da cewar tattaunawar na fuskantar ƙalubale sakamakon rashin jituwa da rashin amincewa tsakanin ɓangarorin biyu, lamarin da ke sanya makomar zaman lafiya cikin rashin tabbas. Yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin sasanta rikicin, ana sa ran matakin tsawaita tsagaita wutar zai ba da damar samun mafita ta hanyar diflomasiya, duk da cewar har yanzu akwai shakku kan nasarar tattaunawar. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya amince da fara aiwatar da dokar masarautu da Majalisar Dokokin Jihar ta amince da ita a watan Agustan shekarar 2025. Rahotanni sun ce matakin ya haɗa da sabunta tsarin matsayi da albashin sarakunan gargajiya, inda aka ɗaga darajar shugabannin gundumomi zuwa mataki na 16, yayin da aka mayar da shugabannin ƙauyaku zuwa mataki na 10. Gwamnan ya bayyana cewa wannan gyara wani muhimmin mataki ne na ƙarfafa ayyuka da sarakunan gargajiya ke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'umma a matakin ƙasa. Haka kuma gwamnatin jihar ta yaba da haɗin kan sarakunan gargajiya tare da jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da masu ruwa da tsaki domin shawo kan matsalolin tsaro da ci gaba. An kuma bayyana cewa dubban masu sarautar gargajiya sun riga sun fara cin gajiyar ƙarin alawus-alawus da wasu tallafin da aka tanada a ƙarƙashin wannan tsari. Dokar masarautun na daga cikin dokoki da gwamnatin jihar ta samar domin inganta harkokin mulki da tsarin gargajiya a Katsina.
An gaida Maryam Alhassan ɗan iya da ta karanto mana labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Haɗakar 'yan adawa a jihar Sokoto sun gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya, Farfesa Amupitan, inda suka buƙaci ya gaggauta sauka daga muƙaminsa. Masu zanga-zangar waɗanda ke ƙarƙashin jam'iyyar ADC a jihar sun kuma buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire shi, suna masu zargin cewa yana da alaƙa da jam'iyyar APC mai mulki. Hafsat Ilyasu Dambo na ɗauke da ƙarin bayani ga cikakken rahoton.
Yadda haɗakar jam'iyyun adawa a Najeriya reshen jihar Sokoto suka gudanar da zanga-zangar nuna ƙin jinin shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya Farfesa Amupitan kenan. Zanga-zangar da suka gudanar a gaban ofishin hukumar INEC da ke Sokoto. Masu zanga-zangar ƙarƙashin jam'iyyar ADC sun buƙaci Amupitan ya gaggauta sauka daga muƙaminsa domin 'yan Najeriya ba su yarda da shugabancinsa ba. Daga cikin jagororin zanga-zangar har da Honorable Akibu Dalhatu, ma'ajin jam'iyyar ADC na ƙasa, tsagin Sanata David Mark.
Al'ummar da nake wakilta mun zo nan domin mu shaidawa wannan hukuma cewa ba mu yadda da zalunci shugaban hukumar zaɓe na ƙasa ba. Dole ne ya sauka, dole ne ya sauka. Muna kira ga shugaban ƙasa, muna kira da 'yan majalisar dattijai, muna kira da 'yan majalisar tarayya, muna kira da dukkan al'ummomi, kowa ya hito ya nuna ahali ne da bacin rai akan wannan shugaba na hukumar zaɓe, ba mu yarda da shi ba. Muna kira a zo da hukumar zaɓe su hito domin al'umma su gabatar da ƙorafinsu.
Haɗakar jam'iyyun siyasar da suke ƙarƙashin jam'iyyar ADC reshen jihar Sokoto sun kuma buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta cire Amupitan domin suna zargin sa da zama mamba a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Hajiya Aisha ta Hassan Turai na daga cikin mata magoya bayan jam'iyyar ADC a jihar Sokoto.
Assalamu alaikum jama'a. Muna kira ga hukumomin da abin da ya shafa da babban murya cewa don Allah ɗabe muna Amupitan daga shugaban INEC na ƙasa.
Ba mu yadda da shi ba, bai da adalci.
Adalci, baya son jagoranci na gari, baya son demokradiyya ta tabbata a Najeriya. Don haka muna son muna kira da kakkausan murya da ɗabe muna shi daga.
He should resign.
Wannan zanga-zangar lumana da 'ya'yan jam'iyyar ADC suka gudanar a jihar Sokoto na zuwa ne a daidai lokacin da kotun koli ta ɗage shari'ar jam'iyyar ADC tsakanin tsagin Nafi'u Bala da Sanata David Mark. Kotun haka ma ta ɗage shari'ar jam'iyyar PDP tsakanin tsagin Wike da Tanimu Turaki, inda ta ce za ta sanar da ranakun yanke hukunci nan gaba. Hafsat Ilyasu Dambo, ATS daga Kaduna, Najeriya.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin fararen hula da al'umma na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan kalaman ministan da ke kula da harkokin tsaro, wanda ya ce an samu gagarumin ci gaba wajen magance matsalolin tsaro a ƙasar. Ministan ya bayyana a kafar yaɗa labarai ta ƙasa cewa ƙura ta lafa kan batun tsaro, yana mai cewa ana kan turbar shawo kan ƙalubalen da ake fuskanta, lamarin da ya janyo martani daga ɓangarori daban-daban. Daga Arlit, wakilinmu Muntari Abdullahi na ɗauke da cikakken rahoton.
Janar Salifou Mody, ministan tsaro kana babban minista a fadar shugaban ƙasa, ya yi bitar halin da ake ciki ne a fannin tsaro a wata hira ta musamman da kafar yada labarai mallakin gwamnatin ƙasar ta Nijar, inda ce a kowace rana akwai sojoji da jami'an tsaro aƙalla 23,000 daga rukuni daban-daban na rundunonin tsaro da ke kare ƙasa da suke zagayawa a faɗin ƙasar ta Nijar. Baya ga waɗanda ke kula da tsaron hanyoyi da wurare masu muhimmanci, Janar Salifou Mody ya ƙara da cewa duk gwagwarmayar da ƙasar Nijar ke yi a fagen daga da 'yan bindiga, jami'an tsaron ƙasar ta Nijar ne ke yi, saɓanin shekarun baya da akwai sojojin ƙasashen ƙetare da ke dafawa. Iliyasu Ahmadu, ɗaya daga cikin jagoran ƙungiyoyin horar hula, ya bibi sakamakon dallar da ministan ya bayyana. Ya kuma bayyana mana da suka kalli wannan sakamakon.
Masu nuna cewa lalle tsaron Nijar ga hannun 'yan Nijar yake. Wannan kuma ba ƙaramin ci gaba ba ne ba ga ƙasa a duniya. Duk lokacin da zaka cewa wani ne zai zo ya kula da tsaronka, to lalle kasancewa da kamar ka ebi wani kaso ne na cikin incinka a miƙa mishi riki. Mu duk lokacin da shi ya ga abin da ke gyara shi, wannan incin naka yana iya amfani da shi don shi ma ya kare incin shi.
Daga da irin ci gaban da aka samu, amma har yanzu da sauran rana a kaba, duba da cewa akwai wasu yankuna da har yanzu suna fama da hararen ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai waɗanda suke kai farmaki kan fararen hula, har ma wani lokaci da jami'an tsaro. Abin da ya siya ƙungiyoyi masu gwagwarmayar kare hakkin ɗan adam jaddada cewa ya kamata gwamnati ta ƙara ƙaimi. Haruna Allah yana daga cikin masu irin wannan ra'ayin.
'Yan ƙasa kamata su gani a ƙasa yau rayuwarsu ya take bisa fannin tsaro, ana zuwa ana komowa lahiya. Duk inda an kaji akwai wani abu da ya kamata a yi, ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki nauyin cewa za a yi shi don saboda 'yan ƙasar Nijar su san da ana yi, kuma su san da harakar tsaro tasu ce.
Bayyana wannan sakamakon na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya buƙaci 'yan ƙasa su tashi tsaye tsayin daka wajen kare ƙasa da kansu, abin da Ilyasu Ahmadu ke gani har yanzu 'yan ƙasa suna buƙatar ƙarin wayar da kai kan wannan buƙatar.
Ya kamata a ce bayanai da ake mutane banda wayar da kai, ya kamata a ce ana samun irin salon waye kai wanda mutane za su gane cewa ƙasar mu ba zamana ake ɗabba, kullum nema ne ake a tada mu zamana tsaye. Kenan duka ɗin Nijar ya kamata a dinga samun shi cikin kan shi cewa ƙasar shi ba irin na da ba ne zamani. Akwai wani abu da ya ce ya amsa ga hannun shi baya ba da, ake neman sai an ɓamɓare hannun shi a amsa. Kenan wannan abin yana iya sawa kuma kullum a yi ta dabaru yadda za a yi a zo a tada mana zaune tsaye.
Sai dai Haruna Allah a nashi ɓangare kira ya saka ga magabata na cewa ya kamata ƙasar Nijar ta kama hanyar gogawa da kowace ƙasa ta duniya don kare arzikinta da 'yan ƙasarta.
Ya kamata a ce mun kai lokacin da mun ɗauki matakin ne kamar irin waɗanga da aka yi, mun ida da wanga ta'addanci nasu, mun sa gaba na cewa ƙasa ce mai tsaro dare da rana, kuma ƙasa ce wadda ta yi shirin ko ta kwana. Tun da yau kun ga manyan ƙasashe abin da suke gudana na su yaƙi ƙasa su kwashi arziki. To ya kamata a ce yau Nijar mun yi wannan shiri, mun samu makaman nukiliya, mun lisayin da muka yi, Nijar ya kamata a ce ta kai wannan mataki. To kuma abin da ake nan gayi, muna kwata da cewa wanga gurin sai mun cika shi, mu tsare ƙasanmu, duk wani mai son ya yi muna take-take mu yi maganin shi, kuma arzikinmu shi zan mu ƴan ƙasar Nijar mu ne na farko za mu cin unhwanin shi.
Ƙarshen rahoton kenan, Muntari Abdullahi daga Arlit a jamhuriyar Nijar.
Har yanzu batun tsaron ne, wasu 'yan bindiga sun sace mutane 19 tare da jikkata mutum biyu a ƙauyen Rimawa na ƙaramar hukumar Gwaranyo, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin gabashin Sokoto. 'Yan bindigar sun kai sumaman ne a daren Laraba a makon da ya gabata, sai dai wani mazaunin yankin, Alhaji Lawan Idris, tsohon shugaban 'yan banga na mazaɓar Rimawa, ya sanar da cewa wasu sun kuɓuta tare da wasu jarirai guda uku.
Alhaji Lawal Idris, Ƙauyen Rimawa, Rimawa. Ito mazaɓin Rimawa, rana wato ranar Laraba misalin ƙarfe 10 na dare, sai da muka dattamce mun kai cewa ɓarayi na cikin garin Rimawa. Mun kai ta bincike mu gane ma ya ne a shigo cikin magarinmu ne. A san ɓarawo da kaji ya halbi ya ɗauki abin da yake so kenan. To bayan sun ɗauka suna yan wannan halbi, mu kuma abin da muka darmance mu gane cewa ina na harbin nan yake. Ko da muka kawo so faɗaɗe muka kawo wurin da muka tarar sun rage sun ɗauki mutanen da suka ɗauka, sun halbi waɗannan yara guda biyu sun wuce. Muka ɗauki waɗannan yaran muka kai su asibiti nan cikin garin Rima. Bayan mun ɗauke su mun kai asibiti, muna nan mun komo ga tantocin mu mun tattare, kuma sai muka tarar da mata guda biyu sun fito daga daji. Sai muka tarbi matan muka ce, "Mata, laya?" Suka walaya cewa sun kai ga jarirai guda uku su an sako su koma su kai waɗannan jariran. Sun da mutum 17. Bayan sun da mutum 17 ɗin ga ya ta waye kuma suka koma suka tace suka ɗauki mutum 11, suka koma sako mutum shidda.
An ce 'yan bindigar sun kai hari ƙauyen Gorau.
Lalle tabbatar mana labarin sun shiga Gorau sun yi kuma aika aika, amma kasan labarin Gorau, dan Gorau shi adda wannan labari, inda muna da wani wakili na Gorau gaskiya.
To wanne hali ake ciki yanzu?
Ko a daren jiya an ba mu ɗin cewa sun fito daga gabacinmu, to amma har dai garin Allah ya waye muna walke, ba mu kwanta ba kuma ba mu ga komi ba gaskiya.
Ko 'yan bindigar sun saba shigowa Rimawa ko wannan ne karo na farko?
To gaskiya Rimawa gaskiya da addu'o'in mutane da sauransu, gaskiya ana samun kariya daga Allah, inda gaskiya yana da wahala su shigo kai tsaye cikin garin Rimawa dan ba sun samu lokaci ba, sai sun samu lokaci na gaskiya suke faɗowa Rimawa kai. Eh, sun taɓa shigowa so ɗaya, so biyu, yanzu wanga ina ganin shi an na uku shigo su Rimawa.
Ko a baya ga wannan harin na Rimawa, a daren Litinin wayewar jiya Talata, 'yan bindiga sun shiga ƙauyen Gorau inda suka kashe wasu.